Masana a Najeriya sun fara tsokaci kan yunkurin daidaita farashin man fetur da kuma cinikinsa da naira ga matatu na cikin gida.
Kamfanin Dangote da sai ya yi ta wahala yana yawo yana neman yadda zai samo dalar da zai sayi wannan mai. Yanzu tunda an ce za a iya karɓar naira, kaga ba za su sha wannan wahalan ba kenan.
To muna kuma ɗauke da rahoto kan halin yunwa a Sudan, amma da farko bari na fara da labaran duniya. 'Yan sandan kwantar da tanzoma a Venezuela sun yi arangama da masu zanga-zanga a Caracas, babban birnin ƙasar, yayin da dubban mutane suka gudanar da zanga-zangar nuna adawa da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar ranar Lahadi. 'Yan sandan sun harba harsashen roba kan masu zanga-zangar. 'Yan ƙasar da dama ne suka mamaye titunan biranen Venezuela domin adawa da sakamakon zaɓen da ya ba shugaba Nicolas Maduro nasara. An ƙona tayoyi da cinnawa motoci wuta da kuma ƙona hotunan shugaban.
Clashes broke out between protesters and armed police.
Wakilin BBC ta ce an yi gama tsakanin 'yan sanda da sojoji da kuma masu zanga-zangar waɗanda suka rufe manyan hanyoyin ƙasar. To gwamnatin ta Venezuela na ci gaba da fuskantar martani daga ƙasashen duniya. Gwamnatin ƙasar ta umarci jami'an diflomasiyyarta daga ƙasashen Latin Amurka bakwai su fice saboda ƙin amincewa da nasarar Nicolas Maduro a zaɓen shugaban ƙasa. Shugaban ƙasar Chile ya bayyana sakamakon zaɓen a matsayin wanda ba a imani da shi ba. Ministan harkokin wajen Uruguay ya ce gwamnatinsa ba za ta taɓa aminta da Mr. Maduro a matsayin wanda ya lashe zaɓen ba. Yana mai cewa ɗan takarar adawa ne ya yi nasara. Gwamnatoci da dama a yankin sun buƙaci taron gaggawa na ƙungiyar ƙasashen Amurka. Zabtarewar ƙasa a jihar Kerala a India ta kashe mutane fiye da 30. Ruwan sama da aka maka ya haifar da cikar koguna inda ruwa ya tafi da bishiyoyi da ababen hawa tare da mamaye gine-gine. An tura sojoji domin su taimaka da aikin ceto wanda ke da sarƙaƙiya sakamakon lalacewar gadoji. Ana fargabar mutane da dama sun makale a yankunan da jami'an agajin gaggawa ba su iya isa can. Prime Minister Narendra Modi ya yi alƙawarin cewa gwamnati a Delhi za ta ba da dukkanin taimakon da ya kamata. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Firaministan Isra'ila ya yi kira da kwantar da hankali bayan masu zanga-zanga da suka hada da 'yan siyasa masu tsananin kishin ƙasa sun kusa sun wato kutsa sansanonin soji guda biyu. Benjamin Netanyahu ya yi tir da kakkausan murya da tashin hankalin.
Dozens broke through the gates in solidarity with the soldiers who were taken to
Wakilin BBC ya ce masu zanga-zangar dubanni ne suka fasa ƙofar sansanin domin nuna goyon baya ga sojojin da aka kama da ake zargi da cin zarafin Falasɗini da ake tsare da shi. Kafofin yada labaran Isra'ila sun ce an ci zarafin fursunan Bafalasɗini ne ta hanyar lalata da shi. Isra'ila ta musanta zarge-zargen da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ke yi cewa waɗanda ta kama da take zargi mayaƙan Hamas ne na fuskantar nau'ukan cin zarafi da dama. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Tarayyar Turai ta koka kan rashin gudanar da cikakken bincike kan zargin cin zarafin 'yanci rani da 'yan gudun hijira a kan iyakokin ƙasashen ƙungiyar. Hukumar ta ce waɗanda abin ya shafa ba su kai rahoton cin zarafin ga 'yan sanda. Wato ba su kai rahoton cin zarafin 'yan sandan ba, lamarin da ke nuna kamar ba a hukunta su. Ta ce akwai rahotanni da dama na cin zarafi da suka haɗar da gazawa wajen ceto mutane da kuma tilasta mutane rabuwa da danginsu. A cewar hukumar, tana samun rahotanni na matsalar akan iyakoki na ƙasa da na ruwa da suka hada da ƙasashen Balkan da kuma na Bahar Rum. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Tuma da yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila kuka ji a labaran duniyar, masu zanga-zanga a Isra'ila sun afka wani sansanin soji domin nuna goyon baya ga wasu jami'an soji da ake zargi da cin zarafin wani Bafalasɗini. Gwamman mutane ne ciki har da 'yan majalisa masu tsananin kishin ƙasa suka taru a sansanin sojin inda ake tsare da sojojin, inda wasu kuma suka ɓalle ƙofar sansanin suka kuma kutsa kai. Ga fasarar rahoton McLean.
Masu zanga-zanga sun yi dandazo ne a ƙofar shiga sansanin sojin a daidai lokacin da hafsoshin soji suka isa domin kama sojojin da ake zargi da aikata mummunar cin zarafi akan wani Bafalasɗine da ake tsare da shi. Da yawan su sun afka cikin sansanin bayan sun balle ƙofar da aka garkame kafin su isa, a wani mataki na nuna goyon bayan su ga sojojin da ake zargi, waɗanda kuma an riga an tafi da su zuwa wata bariki ta daban domin amsa tambayoyi. Kafafen yaɗa labaran Isra'ila sun ruwaito cewa ana zargin sojojin ne da cin zarafin wani ɗan ƙungiyar Hamas ta hanyar lalata, kuma cin zarafin da suka yi masa ya jefa shi cikin mummunan yanayin rashin lafiya ta yadda ko tafiya ta gagare shi. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi kira a kwantar da hankali, yana mai jaddada cewa Isra'ila za ta share wa jama'ar ta hawaye. Sai dai ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya ce dole ne a bayar da damar kammala bincike game da zargin da ake yi wa sojojin, yana mai cewa ko a cikin yanayi na fushi wajibi ne a bari doka ta yi aikinta. An dai shafe watanni ana yada bidiyon cin zarafin da sojojin suka yi wa Bafalastinan, kuma hakan ya sa an riƙa samun koma baya daga ɓangaren hukumomi wajen kaddamar da bincike a kan lamarin. Dakarun Isra'ila dai sun musanta zargin da ake masu na cin zarafin mutanen da suke tsare da su, musamman waɗanda ake zargin 'yan ƙungiyar Hamas ne.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar. To, shirin hantsi ne kuke saurare daga nan sashen Hausa na BBC. Idan muka je Najeriya, rundunar 'yan sanda reshen jihar Yobe ta yi gargaɗi ga masu shirin zanga-zanga cewa Boko Haram na iya amfani da zanga-zangar domin kai har-hare. 'Yan sandan sun sanar da cewa duk wanda zai gudanar da zanga-zanga ba a hana shi ba, amma kuma ya je ya yi rijista domin samun jami'an tsaron da za su kare shi daga kutsen bara gurbi a cikin lamarin. DSP Abdulkadir Dungus shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Yobe, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Abdu Halilu.
In ba a manta ba, a cikin kwanakin nan da yi kwana 3 ko 4 ba, akwai inda Boko Haram suka binne na kiyoyi a ƙasa a cikin kasuwa, inda har ya tashi ya rauna yarinya karama. Kuma sai inda muke dan jin labarin cewa sun shiga wa'insu ƙauyuka kamar a nan Tarmuwa, inda suka yi wa mutane barazanar cewa duk wanda yake ƙoƙarin faɗan tafiye-tafiyensu ko kuma ayyukansu za su iya su illata wannan mutumin. Su kaga wannan izina ce kan cewa ai mu muna da matsala, bai kamata mutane kuma su sake sa kansu wani hargitsi da zai kawo damuwa ba. Duk da cewa kuma hana cewa a yi zanga-zanga ba, amma matsalolinmu ya kai mutane su yi izina da abin da yake faruwa a kusa da mu.
Wasu za su ce me ke alaƙar zanga-zanga da kuma ayyukan 'yan ta'adda na Boko Haram?
Kai, in ka lura a yin binne na a kasuwa, wannan ai wuri ne na jama'a, wuri ne na al'umma inda za su taru. Duk inda aka ce zanga-zanga, dole za a samu haɗin mutum 10 ko 20 taro a guri ɗaya. Kaga bara gurbi zai iya sajewa cikin su ya iya illata su, ko kuma ya yi amfani da wannan daman ya je ya sa a cikin wani gini na gwamnati ko wayansu dukiyoyi na talakawa, inda za a iya samun rashin rayuka ko kuma a yi asarar dukiyoyi.
Wannan kalamai da kake yi, ko wata hanya ce kuka bi ta hana mutane gudanar da zanga-zanga kamar da suka kuduri?
Ai babu, ai in ka lura da kalmomi na aiki ma da ya faɗa, yake duk wanda yake so ya yi zanga-zanga zai iya zo ya rijista, saboda a guji bara gurbi su ɗauki wannan dama. Ai shi yasa aka kawo maganar cewa duk wanda yake so ya yi shi a cikin tsanake da kuma lafiya ba tare da hargitsi ba, ya kamata mutumin ya zo ya rijista, saboda a ba shi jami'an tsaro, a kula da dukkan waɗansu bara gurbi wanda za su iya su sage cikin su su illata wani, ko kuma su yi amfani da wannan daman wurin illata waɗansu dukiyoyi ko kuma gidaje ko kuma gine-gine na gwamnati. Shine abin da yake faruwa. In ba haka ba, wanda muka hana cewa yayi zanga-zanga ba, amma mun ba da ka'idoji. Amma wanda ya ga cewa bai iya zuwa ya je rajista, to ya kwana da shirin cewa zai gudanar da wannan zanga-zangan tashi cikin lumana kuma da lafiya, ba tare da kuma barin waɗansu bara gurbi su yi amfani da wannan daman su illa mutane ko kuma su kai hare-hare ga jami'an tsaro ko kuma wani gine-gine na gwamnati.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Yobe kenan, DSP Abdulkadir Dungus. To, masana a Najeriya sun fara tsokaci kan yunkurin daidaita farashin man fetur da kuma na dala da naira, wato da gwamnatin ƙasar ta ɗauka. A jiya ne dai gwamnatin shugaba Tinubu ta amince da ƙudurin sayar da ɗanyen mai ga matatar Dangote da naira kuɗin ƙasar. Sabuwar dabarar, a cewar masana, na nufin kawar da buƙatu masu sarƙaƙiya da ke a cinikayya da ƙasashen waje da ta haɗa da musayar kuɗi. Yayin da sabuwar hanyar ta ce man a cikin gida kaso wato kuwa za ta zo ne da sauƙi da kuma bunƙasa tattalin arziki da masana'antu.
Tare da zawarcin masu zuba jari daga ƙetare. Ga rahoton wakilinmu na Legas, Umar Shehu Elleman.
Yunkurin da Najeriya ta yi na sayar da ɗanyen man fetur ga matatar Dangote a Naira ya janyo hankulan ƙasashe a kasuwannin makamashin man fetur da iskar gas na duniya. Manazarta sun lura cewa wannan shawarar tana nuna gagarumin sauyi ga manufofin makamashin Najeriya, tare da fifita tace ɗanyen man a cikin gida fiye da fitar da shi a tace tare da dawo da shi gida. Ana sa ran wannan matakin zai rage dogaron da Najeriya ke yi kan ajiyar kuɗaɗen waje da kuma daidaita darajar kuɗin ƙasar. Kamar dai yadda manazarta suka nuna, wannan zai buɗe wa ƙasar kafar masu zuba jari. Alhaji Shu'aibu Idris mai sharhi ne kan harkokin tattalin arziki a Najeriya.
Akwai amfani da yawa. Ɗaya daga cikin amfanin shine kamfanin Dangote da sai ya yi ta wahala yana yawo yana neman yadda zai samo dalar da zai sayi wannan gurɓataccen mai don matatan nashi amfani da shi. Yanzu tunda an ce za a iya karɓar naira, kaga ba za su sha wannan wahalan ba kenan. Sannan da sai ka bi ta wani hanya da za mu iya cewa dogon zango. Yanzu da wannan salo da aka kawo, kaga ba sai sun shiga wannan kasuwan ba, kaga za a iya cewa za a samu rangwame ko ragowa da bukatan dala, sayan dala ɗin nan. Kada mu manta da cewa ganga 450,000 da aka ce za a saida matatun mai da muke da su a ƙasar nan, da ai in an saida wannan gangunan man, a dalan da za a karɓa za a sa ta a kasuwa hada-hadar cinikayya ne ko kuma hada-hadar kuɗaɗen ƙetare. Kaga yanzu tunda za a karɓi naira, kaga babu, wato ba za a samu wannan kuɗin a sa su a ciki ba kenan.
Yanzu dai kamfanin Dangote ya zama zakaran gwajin tafi wanda za a fara sayarwa ɗanyen man a cikin gida da kuma ake sa ran sauran matatun da ke tafe za su bi sahu a nan gaba. Masana harkokin tattalin arziki na cewa samun wannan dama mai gwaɓi da matatar Dangote ta samu na sayan ɗanyen mai wani babban ci gaba ne.
Matakan da gwamnati ta ɗauka matakai ne da muke ganin ya kamata da daɗewa a ce an ɗauke su, ba wai a kan kamfanin Aliko Dangote kawai ba, akan kowane kamfani ma da yake a ƙoƙarin sarrafa wasu daga cikin ma'adanai ko ababen da Allah ya albarkace mu da su a ƙasar nan.
Yarjejeniyar da matatar man Dangote, a cewar masana tattalin arziki, wata shaida ce da ke nuna aniyar gwamnati na samar da sabbin hanyoyin da za su bunƙasa masana'antu yayin da ƙasar ke tafiya cikin rudani na rashin tabbas kan tattalin arziki. Idan dai ana iya tunawa, a 'yan makonnin baya matatar Dangote da sauran dillalan mai da kuma reshen hukumar NNPC sun yi ta kai ruwa rana, inda suka yi ta musayar kalamai da zargin juna kan yi wa ƙasar da matatar Dangote zagon ƙasa, inda kowane sashe yake ta ƙoƙarin wanke kansa. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To da yake muna batun kasuwanci ne, yanzu ga Balkisu Babangida ɗauke da labaran kasuwanci da na tattalin arziki.
A yayin da a jiya Litinin kamfanonin sadarwa a Najeriya suka ci gaba da kashi na ƙarshe na ayyukan toshe layukan wayoyin salula da ba haɗa su da lambar shaidar zama ɗan ƙasa ta NIN ba, wasu 'yan ƙasar sun fara shaida tasirin wannan mataki a yayin da suka gaza amfani da layukan nasu tun a cikin ƙarshen mako. Kuma bayanai sun nuna cewa miliyoyin mutane ne wannan rufe layukan wayoyin salular ya shafa. Wannan malamar na ɗaya daga cikinsu.
Kwana 2 kenan yau sun rufe min layina. Ba na iya kira, ba iya kira na. Kuma ni tun asali lokacin da suka ce a yi linking ɗin shi da NIN na riga na yi. Yanzu babban abin tashin hankalin ma shine layi da ake bi a ofis ɗinsu, yadda za ka yi ka kai a gyara maka layinka da kai shekara da shekaru kana amfani da shi.
Kamfanin sadarwar wayoyin salula na MTN a ƙasar Ghana ya bayyana dalilan da suka sa kwastomominsa ke fuskantar matsalolin sadarwa a layukan nasu da cewa hakan na faruwa ne sakamakon gudanar da ayyukan ƙara inganta hanyoyin sadarwar. Kana yanzu haka an kammala kashi 80 bisa ɗari na aikin. Kamfanin na MTN ya fara gudanar da ayyukan gyare-gyaren da ya a faɗin ƙasar ta Ghana a cikin watan Yuni. Harkokin fitar da kayayyakin da aka noma a ƙasar Jordan zuwa waje ya shaida bunƙasar shekara ta kashi 25.3 bisa ɗari daga watan Janairu zuwa ƙarshen watan Mayu. Ministan ayyukan gona na ƙasar Khalid Hunaifat ya ce bunƙasar na da nasaba da tsarin dabarun noman rani da na fasahar zamani da gwamnati ta aiwatar da fitar da nau'ukan 'ya'yan itatuwa da ganyaye ne, wanda ya ƙaru zuwa tan 178,000 a cikin watanni 5 ɗin farko na shekarar 2024. Haɗin gwiwar kasuwancin ƙasar Saudi Arabia da ƙasashen Koriya ta Arewa da ta Kudu sun shaida gagarumar bunƙasa bayan da wata tawaga daga ƙasar ta Saudiya ƙarƙashin jagorancin ministan ciniki ta isa birnin Seoul don gudanar da wani taro da zai gudana daga ranar 29 zuwa 31 ga watan Yuli da ministocin ciniki na ƙasashen Koriya biyu.
To a gaida Bilkisu Babangida. Yanzu kuma agogo a nan na cewa ƙarfe 8 ne saura minti 14 a Najeriya da Nijar har ma da Kamaru da Chadi. Kuna sauraron shirin hantsi ne tare da ni Awwal Ahmad Yau. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To gaba a shirin muna ɗauke da cikakken labarin wasanni. To madalla, idan muka je Sudan, shekara guda kenan da sojojin ƙasar ke ci gaba da gwabza yaƙi tsakaninsu da dakarun bayar da agaji na RSF, wanda ya soma tun a watan Afrilun bara, abin da ya jefa ƙasar cikin rikici da tashin hankali. Ƙasar dai na cikin yankunan da suka fi kowane haɗari ga masu bayar da agajin jinƙai a duniya. Miliyoyin mutane ke fama da tsananin yunwa. Wasu ƙungiyoyin samar da agaji a Sudan sun samar da wasu ɗakunan dafa abinci da ke matuƙar taimakawa fiye da mutum 200,000 da ke fama da yunwar. Ga fasar rahoton James Connell.
Ɗaya daga cikin masu aikin sa kai na dafuwar abinci a ɗakin girkin kenan yake rera waƙe na addini, a lokaci guda kuma suna gyara wani nau'in wake da za a yi abincin da shi. Ga mafi yawansu wannan shine abincin da kawai suke samu a kowace rana. Ɗaya daga cikin masu aikin sa kan shi kansa yana fama da matuƙar yunwa, har ma ya makance a dalilin ukuba da wahala. Muhuna da.